Ga ɗan buzu.
Ku bari gwamna yana magana. Ku bari gwamna yana magana. Muna jin ka. Muna jin ka. Yawwa. Gwamna yana magana.
Kun san me ya ban dariya? Wani birgediya janar ne gashi yana addressing masu zanga-zanga, amma tuni har sun naɗa shi gwamna. Tuni wai kira ake ku yi shiru gwamna ya magana.
Gaskiya ne sir. Mun gode sir, mun gode sir. Mu soja muke so. Mu soja muke so. Mu soja muke so.
Da dama daga cikin 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, suna zargin malamai, ko in ce wasu daga cikin malaman musulunci, da sa su a cikin wannan ƙangin masifar da suka ciki.
Manufar mu shine mu musulmai ne kuma mu masu wa'azi ne, shi za ka tara malamai na ƙungiyoyi daban-daban da kuma malaman tsangaya da malaman zaure da malaman da suke hawa mumbari domin wayar da kan mutane dangane ga wannan aiki da muka sa gaba na tabbatar da zaɓen musulmi da musulmi, abin da ake ce Muslim Muslim ticket. Ƙungiyoyin da muka gayyata na addini sun kai kusan ƙungiya 75, musamman ƙungiyar Izala ta Kaduna da Izala ta Jos da kuma Salafiya da Kadiriya da kuma Tijjaniya da JTI da M1 da Form 1 da Sautin Da'awa, abin da Musulmin Da'awa, Women in Da'awa, da ƙungiyoyi da yawa na mata da na maza gaba ɗaya kowane. Da kuma babban abin da muka nuna malamai cewa shine ba wai magana ba ne mu zo mu maku titi ko kuma mu maku wani alƙawarin cewa za a baku mukamai ko mai, ba shi ba ne. Abin da ake magana shine waye zai tabbatar da girman musulunci kuma ya ɗaukaka darajar addinin.
Ko da yake kamar yadda kuka ji a nan, ba wai sun yi magana akan ci gaban ƙasa ba ne ba, a suna magana ne akan wai za a yi wa musulunci hidima. To me yiwa bautar da mutane da aka sa su a masifa, kila shi suke nufi da yi wa musulunci hidima. Mun ga dai yadda mutane da dama a ƙasar suka dinga kiran sojoji da su zo su karɓi mulki. Ɗaya daga cikin yunƙurin shine bayan waƙe-waƙen kiran sojoji hada amfani da tutocin ƙasar Rasha. Kila haka yana da alaƙa da ganin yadda siyasar Nijar, siyasar Mali da Burkina ta kasance a wannan tsakanin.
Gara a kashe mu a huta. Shi yasa na taho da diyar da aka bani da cikinta. Na haife ta a kashe ta, ita ma ta bi ubanta.
Tsakani da Allah, tsakani da Allah, ana cin ƙwal uba a wannan ƙasa. To amma shin 'yan Najeriya suna ganin mulkin soja shine mafita yadda suke ta kiraye-kiraye? Amma su mahukunta me yasa ba za su farka ba? Ƙasashe da dama suna mafarkin su faɗa mulkin demokaradiyya, musamman inda ake mulkin mulukiya ko na soja. Mu gashi muna demokaradiyya tun sama da shekaru 20 da, amma kuma yanzu muna ta kira da a koma soja, musamman 'yan zanga-zanga a arewaci. Me kuke ga ya kawo haka? Anya in aka ci gaba a haka abubuwa ba za su ɓace ba? Don ko a ɗazu ma na ga wani rahoto wai an kai hari gidan wani ɗan majalisa har an cinna wa gidan shi wuta. Shin masu riƙe da mukamai ba sa tunanin in aka ci gaba da cin uban 'yan ƙasa a kan jin daɗin wasu tsiraru ba za a shiga halin ha'ula'i a ƙasar ba, musamman su manyan? Shin mahukunta, ko kuma in ce masu riƙe da mukaman siyasa, ba sa tsoron wata rana su zama target? To Allah ya kyauta. Menene ra'ayinku akan wannan balahira da ake ciki? Amma dai ni shawarar da zan bayar, su 'yan majalisu, wakilai na jihohi, musamman na tarayya da sanatoci, ya kamata a musu kiranye. Ya kamata su zo a gaya musu abin da ake so su, in ba za su iya ba su kauce, matasa su tura wakilansu. Wannan dai shine kawai. Wassalamu alaikum. Las Dan Buzu shine suna.
Kullum muna da cikin bala'i da masifa. Abin da za mu ci ya fi ƙarfin rayuwarmu.
Ga ɗan buzu.